Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 29 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ranar Lahadi sai ga Walida ta zo. Afnan ta ji daɗin ganin ta, suka shiga hirar yaushe gamo, tana ba ta labarin Gwaggo Salami da Indo. Wani ta yi dariya, wani sai dai ta ce Allah ya kyauta. Don gulma da munafuncin Gwaggo sai ita. Kuɗin ta bata 100,000 har kuka ta yi. Gashi sanadin Aliyu da ta saka zubar da hawaye akan abin duniya. Ta soma riƙe 100,000 a hannunta da sunan nata. Ashe duniyar ba komai ba ce. Walida ce ta bata baki cike da tausaya, don gwara da Zulfa na nan tana ɗebe mata kewa, amma yanzu ita kaɗai. Sai ta ƙara figewa, sai ido da hanci. Sai cikin nan nata da ya fito sosai da sosai yanzu. Walida ta jima har sai da Tahir ya dawo ta miƙe ta fice don muzurai ya fara. Ko bayan tafiyar shi ɓoye kuɗin ta yi. Ya zo yana ta muzurai ko zai ga wani abu. Walida ta kawo ya ƙwace, bai ga komai ba. Ya tafi yana zaginta. Washe gari Monday ta tafi asibiti, wurin scanning ta fara zuwa. Scanning ta fara zuwa aka yi mata. Likitan ta ɗan tsorata kan ta fito da result ɗin ta miƙa mata. Ta ce maza maza ta kai wa babban likita. Bata ce mata komai ba, hakan yasa bata yi tunanin wani abu ba ne ta nufi ofishin babban likita da zumbulelen hijabinta da yanzu su take sawa. Dan Ramat ta yi munin da idan ta saka mayafi ya tsoro take ba kanta. Da sallama ta shiga bayan an kira ta, ko da ya buɗe result ɗin tsaye ya miƙe. Dole za mu tura ki babban asibiti yanzun nan, domin abin cikin naki ma baya cikakken numfashi. Tsaya, wace irin uwa ce ke? Tun yaushe rabon da ki ji motsi mai ƙarfi da kuzari a cikin ki? Ko ku mata menene matsalar ku? Kanta ta dukar ƙasa, hawaye na zuban mata. Lallai ba zai gane yanayin da take ciki ba. Kuma ko ta yi mishi bayani ba ganewa zai ba, don haka ta yi mishi shiru. Ya ci gaba da faɗin shi kan ya kira nurse akan akwai patient da yake so a kwantar. Yanayinta sai ya bashi tausayi, kuma sai ya sassauta ya shiga mata nasiha. Dan ya lura gaggar jikinta ne kawai a tsaye, amma ƙwaƙwalwarta da maruhinta sun jima da mutuwa. Rasa wanda za ta kira ta yi, a haka dai ta daure ta kira Tahir ta faɗa. Ya rufe ta da faɗa wai waya alaƙaƙanta ne ya kai ta, in ba haka ba ai lafiyar ta ƙalau a gida. Amma ta tashi ta tafi asibiti, shi ba shi da kuɗi. Sauke wayar ta ta bi bayan nan zuwa ɗakin da suka bata, don sun ce lalle lalle sai dai ta biya amenity don tana buƙatar hutu sosai da kuma cima mai kyau. Sai allurai da za a yi ta sa mata na kuzari, ƙila yaron ya samu ya ƙarfi. Da kuɗin hannunta ta biya komai, da ƙyar ta iya kiran mama, sai kawai ta sakar mata wani irin kuka. Ta rasa me ke mata daɗi a duniya irin wannan lokaci. Ji take ina ma mutuwa ta yi ta huta. Da ƙyar mama ta lallashe ta, ta faɗa mata an bata gado, babu kowa a wajenta. Ko awa ba a rufa ba sai ga mama da Jabir sun shigo. Shi ne ya ci gaba da zirga-zirga asibitin har mama sai da likitan yi wa magana akan rashin kyakkyawan abinci da ke shafar yaron cikin da ma ita uwar. Sannan damuwa na neman mata yawa, dole a kwantar mata da hankali ko yaya ne idan ana buƙatar lafiyarta da na bebin. Mama hawaye ta yi, ta sani Afnan ta yi ƙarama da duka wannan, su ma kuma sun yi gaggawar fushi da ita. Sai dai idan ta kalli ɗan cikin sai ta ce to kuma ta yaya za a same shi kenan idan ba a ɗaura auren ba. Kawai su kuma nasu ƙaddarar kenan. Tahir ya rusa musu gida, ya wargaza tarin ƙauna da farin cikin da suke wanzarwa a tsakaninsu, ya ɗauke wacce suka mayar sarauniya ya maida ita baiwa a gidan shi. Sosai mama take hawa, yanzu kam dole ta nuna kawo a kashe auren nan shine maslaha. Afnan na da gata, ita ma ba daga sama ta faɗo ba. Jabir ne ya ta ba mama baki don tuna Afnan ɗin ta yi bacci saboda alluran da aka sa mata da ruwa. Shi karan kanshi idan ya ga Afnan hawaye yake ji a can ƙasar ran shi, kuma ɗimbin mamaki ne fal. Bai taɓa yarda idan so ya kai so bugun zuciya kan zama ɗaya ba, sai akan waɗannan bayan Allah. Duk da Aliyu ya sha nuna Afnan ba ta gaban shi, ya sha kawo mishi maganar ta, ya nuna baya so kwata-kwata. Amma yau tun farar safiya Aliyu ne ya fara kiran shi, ya tabbatar mishi da yayi ƙoƙari yau ya dubo mishi Afnan. A jikin shi yake jin komai nata da ita.
Da ita ya kwana har mafarki yayi. Duk da yanda yake dannewa har muryar shi ya san Aliyu da gaske yake. Don haka ya kira mama ta tabbatar mishi Walida ta je jiya kuma lafiyar ta ƙalau. Bai yarda ba ko da Jabir ɗin ya faɗa mishi, kuma shi bai taɓa magana Afnan da mama ba. Haka ita ma a ɓangaren ta bata taɓa yi mishi maganar ta ba. Mama ta yi mamaki da Afnan ta kira ta bata da lafiya. Hakan ya sa ta sake kiran Jabir. Dole ya bar ofis ya zo ya ɗauki mama suka nufi asibitin. Har yamma Afnan bacci take, tuni mama ta koma ta turo Walida don ta samu ta yi mata girki mai kyau. Gwaggo Salame sai ƙananun maganganu take. Mama bata ce mata komai ba, ƙarshe ma ta kira kawu ta tabbatar mishi. Ita kam ta yanke shawara idan an sallama Afnan ba za ta koma gidan Tahir ba. Zaman nan ya isa haka. Ya yi mata nasiha da faɗa, ya ce mata ta yi haƙuri zai samu lokaci ya shigo. Sai su yi magana, amma kar ta yi magana Afnan ta ji. Amma kam ya Habu ya yi gaskiya, yarinyar bata ce ba ta son mijinta ba. Kuma bata ce za ta koma ba, kin fa san yaran yanzu sosai Maman Aliyu. Girgiza kai mama ta bata ce komai ba. Gwaggo Salama ta sake taɓe baki ta ce ni dai shawara nake bayarwa. Ba a yanke wa yaran yanzu hukunci. Ashe har kin manta sanda ta baɗa wa idanuwanta toka ta ce in ba Tahir ba sai rijiya. Wani irin faɗa da rarrashi ne ba ya mata ba. Kina tunanin yanzu za ta bar auren haka kawai? Ai barinta za ku yi tunda ta zaɓe shi, dole ta zauna tunda ba ta da godiyar Allah. Mama ta da maganganu suka ishe ta ce haba Gwaggo Salami. Anya kina da tausayi kuwa? Kin ga Afnan ne da ta koma? Yarinya mai faran-faran da wasa duk ta yi sanyi. Ko magana wahala take mata, damuwa duk ta binne ta. Sai a ce a barta da wayanta? Kuskure kowa na kuskure, ita kuma jarrabawa ta kenan, amma auren nan ya isa haka. Sosai ta taɓe baki tana gyara zama ta gutsuro goro ta ɓantara. Mama ta ci gaba da aikinta. Yamma likis ta gama ta ce Indo ta ɗauka su tafi. Sosai Gwaggo Salama ta haɗa rai. Bata so ba sai dai dole ta yi shiru. Kallon su take ya suka fice, ko a gaida mai jiki bata ce ba. Allah ya gani Aliyu kawai take shakka da sai ta yi abin da ya girgiza kowa. Ta ci gaba da kunkuninta cikin jin haushin mama da zaƙewarta akan auren Afnan ɗin. Ko da isassa asibiti suka samu ta farka har tana rama sallolin da aka bi ta saboda allurar bacci mai nauyi aka yi mata. Bayan ta idar ta sake gaida mama, su Walida suka yi mata sannu. Indo dai bata ce mata komai ba sai harare-harare take. Da Afnan ma bata gane ba. Mama da kanta ta saka mata faten waken da ta yi mata da hanta. Sosai ta bata a baki, bayan ta gama ci ta sake zamewa ta kwanta. Suna ai hira kaɗan-kaɗan har dare. Suna nan a ɗakin sai bayan isha Jabir ya zo, shine ya kasa haƙuri. Ya tambayi mama mijinta ya zo? Mama ta ja numfashi. Abin da ke ranta kenan, a ce a kwantar da matarka mai ɗauke da cikin ɗanka tun safe amma har dare ko inuwarka ba a gani ba. Bai zo ba Jabir. Shiru yayi kan ya girgiza kai. Ita dai Afnan kanta a ƙasa sai da suka kusa tashi tafiya suka bar Walida. A kan su kwana tare. Da safe za su dawo. Jabir ne ya kwashe su har Tasi'u da ya biyo su da daddaren suka koma gida. Hello ta sake maimaitawa karo kusan na uku sai ta ji ƙit an kashe wayar. Da sauri ta zaro ta dubi fuskarta ta ɗago ta kalli Nana da Nuwaira kamar za ta saki kuka. Wallahi ya ƙi magana, Aliyu zai sa zuciyata ta buga wata rana. Sake kiran shi mu ji, amma ki yi sallama kar ki ce hello. Ƙila abin da baya so kenan. Sake kira ta bai ɗaga ba. Bai ɗaga ba ta sake kira sannan ya ɗaga. Sallama ta yi ya amsa mata. Sama da sakanni ya ce ya aka yi? Ta yi saurin cewa ya kake, ya training, ina fatan ba sa wahalar da kai ko? Cikin kashe murya da salo ta magana, ya ɗan ja fasali kan ya ce lafiya ke fa? Jawahir kamar ta daga tsalle don murna, lafiya ƙalau sai kewarka da muka yi. Cike da gajiya da ya lumshe ido ya ce can ƙasa yanda yake magana tun asali cike da nutsuwa da kamewa. Saura satuttuka insha Allahu. Ta yi murmushi, Allah ya taimaka ya dawo mana da kai cikin aminci. Amin, na gode, ki kula. Yana kaiwa na yanke wayar ta wani daka tsallen murna tana rungume Nana. Na gode, na gode sosai Nana, ashe da gaske kike. Idan ina naci tun baya kula ni zai zo ya soma kula ni. Da gaske ban san yaushe na fara son Aliyu har haka ba. Amma ina jin idan ban same shi ba zan iya mutuwa.
Za ma ki same shi, ai namiji tanƙwara shi babu wuya in har kin san lagon su. Yanzu kar ki kira kullum dan za ki ginshe shi. Ki bari sai kwana biyu. Amma ki ci gaba da tura mishi saƙonni masu sanyi, kar ki kuskura ki saki layi tunda kin tabbatar mishi ke kamammiya ce. Ta gyaɗa kai cikin farin ciki. Nuwaira da ke yaƙe ta kwafa don canja maganar ta ce, "Ni kan na ji Momi na maganar Afnan na da ciki. I fa shegiya, ai ta rasa Aliyu kenan har abada tunda ta bari na gama da ita. Shi ma kuma na tabbatar ya rufe babunta. Amma na ji gwaggonsu mai shegen kwaɗayin nan tana cewa wai baƙar azaba ma take sha saboda yanzu Tahir ɗin ya talauce. Danginta sun laƙaba mata alhakin da tunanin farar ƙafa gare ta." Nana ta ce zai iya yiwuwa fa, me yasa ƙofofin samu ba su buɗe wa Aliyu ba sai bayan ta bar gidan? Da ƙamshin gaskiya a maganar nan, don haka ya kamata ki sake saka ido sosai akan gidansu don ganin Afnan ɗin bata dawo ba. Ko ta dawo sai dai ta nemi wani wurin wallahi, ko kuma ni da Aliyu mu bar musu gidan. Bare ma na san yanzu na gaba ya gaba, ba yadda za su iya zauna a nan garin ba inda ya aiki, matuƙar ba nan suka yi posting ɗin shi ba. Sai mu yi tafiyar mu su ƙarata a talaucin su. Suka ci gaba da kitsa yanda za ta samu Aliyu. Har mama ba su bari a plan ɗin nasu ba, daga ita sai Aliyu suke so su mori duniya da arzikin da zai samu nan gaba. Har washe gari da rana tukunna Tahir ya zo da leda a hannun shi don kawu Abu ya kira kawun shi. Shi kuma ya kira shi ya zazzage shi, ya kuma tabbatar mishi ita ma ta tafi haka zai ci gaba da rayuwa, ita ma idan ta tafi haka zai ci gaba da rayuwa, babu macen da za ta sake auren shi. Shine fa Hajiya ta ce ya zo ya duba ta. Sai gashi mama na zaune tana ɗan jan carbi ya shigo da sallama. Afnan da ke kwance ta lumshe idanuwanta don Allah ya gani ko ganin Tahir ba ta sanyi. Walida ce da mama suka amsa, ganin mama yasa ya ɗan kama kanshi, ganin fuskar ta babu ɗigon fara'a, kamar ma ko ganin shi ba ta sanyi. Dukawa yayi, "Barka da rana mama, ya mai jiki?" "Alhamdulillahi, da sauƙi. Bacci ma take?" In mama ta faɗa bata sake cewa komai ba. Ya ɗan jima a tsugune kan ya miƙe ya ajiye ledar da ya shigo da shi akan durowa ya fice. Walida ce ta janyo ta buɗe, sai ganin dafaffen rogo da ƙuli ta yi. Ta ce, "Kut mama." Mama ce ta kalle ta. "Menene a ciki?" "Mama, rogo fa da rashin mutunci. Me dafaffen rogo da ƙuli zai mata?" "Allah ya kyauta," shine abin da mama ta ce. Ita dai Afnan ta san kaɗan daga cikin abin da Tahir zai yi kenan. Da Jabir ta yi dawowa da ƙannen Khadija da kuma mamansu da Hajiyar shi suka zo, kuma sun ɗebe mata kewa. An ɗan hira hakan kan aka zo aka yi mata alluran bacci. Ko tafiyar su ma bata sani ba. Kwana 2 ta yi aka sallame ta da tabbacin ta samu cikakken hutu, ta samu cikakken hutu ko a gida. Sannan ya kasance tana cin abincin da zai gina mata jiki. Gida suka nufi kai tsaye don Tahir tun da ya zo ya kawo musu rogo ba su sake ganin shi ba. Kuma duk dan kar a ce ya kawo kuɗin komai ne. Babu amfanin komawa gidan nashi idan tana son lafiyar 'yarta. Sake da baki Gwaggo Salama ke kallon suna shigowa. Ita dai Afnan zama ta cikin kujera tana sauke numfashi. Da ƙyar Gwaggo ta ce, "Sannu fa." "Sannu Gwaggo, ina yini?" Lafiya, ta taɓe baki tana kallon mama da take ce mata ta tashi ta shiga ciki ta kwanta. Ɗakin maman ta wuce sai ta tafi domin za ta fi samun hutu da shiru a can tunda ɗakin ta su Walida, Gwaggo da Indo duk a can suke. Kwanciya ta rigingine kanta na kallon sama cike da wani irin yanayi na kewa da damuwa. Zamanta a gidan ba wai yayi mata daɗi ba ne, duk da tana samun kulawar mama da Walida. Sai dai Gwaggo kam takan faki idon mama ta jefa baƙar maganarta ko habaici. Afnan ba ta nuna mata ta san da ita take, amma duk sanda Gwaggo ta faɗa sai ta ji tamkar an zuba mata gishiri ne akan wankakken raunin da ke manne a zuciyarta. Haka dai take dannewa. Satin ta ɗaya a gidan kawu Habu ya zo, wai ai Tahir ya nuna nadamar shi, yana ta matsawa kawun shi akan ya zo ya ba da haƙuri. Mama dai hankalinta bai kwanta ba, amma sai ta ce a tambayi Afnan ɗin, in za ta koma sai ta koma. Da daddare kawun Tahir ɗin ya zo da Tahir, haƙuri ya ba mama akan zai sauya.
Kawu Habu ya ce ba sauya ba ne, yanzu batun lafiyar ta muke. Ka ji abin da likita ya ce, shin za ka iya ko a bar ta ana har sai ta haihu tukunna a yi magana? Ku yi haƙuri kawu, ni ma ba a san raina ba ne, amma ko Zulfa ta san ina ƙoƙari wurin ciyar da su. Yanzu ɗin komai babu, komai ya tsaya mun cak, amma zan gyara. Afnan ce ta ɗago ta kalle shi, ta sani duk a baki ne bai kai zuci ba. Kamar yadda ya alƙawari haka za su ci talaucin tare, haka yanzu ma ya kwantar da kai ne kawai ya ba da haƙuri. Afnan, ke ce mai zaman ba mu ba, shin za ki haƙura ki koma ɗakin ki? Shiru ta yi, hawaye na zubo mata. Idanuwanta ta kai kan cikin jikinta kawai sai ta fashe da kuka ta tashi ta bar wurin. Bata ce komai ba. Tana gani yanzu ba za ta iya magana ba, komai iyayenta suka yanke za ta yi biyayya. Ba za ta sake kuskuren ja da maganarsu ba, ko da kuwa ba haka ne a ranta ba. Bata san yadda suka yi ba, amma bata jima da shiga ɗakin mama ta zo sai ta bata baki kan ta ce mata ta fito su tafi. Sosai kayan abinci ta haɗa mata, ta sanya mata kuɗi cikin jakarta, ta kuma tabbatar mata da idan ta samu matsala kowane iri ne ta yi maza ta kirawo. Ko a musulunci an yarda da kashe aure idan auren babu kwanciyar hankali. Haka ta fito tana kuka sosai, Gwaggo Salamatu taɓe baki. Haka ta wuce suka fito Napep ya tarar musu saboda kayayyakin dole drop ya biya suka nufi gida. Har suka isa gida babu wanda ya magana cikinsu. Tana sanya kanta cikin falon ta karo da Hajiya da kuma su Salima. Cak ta tsaya a gabanta yana faɗuwa. To masu sauraro, a nan zan.